In dai dangane ne da sako da abin da ka shina da abin da baka shina ba ana yi. Kuma taimako a tsakaninmu ya yi karanci. Tunda Allah yake cewa an fi min ma razaqnakum min qabl an yati yawmun la bay'un fihi wala ba ma cewa daidai da Allah ya faɗa. Wani na gidansa ma ina da shi ɗin, amma a takure yake da iyalinsa. To wanda ya san ina wani duk halin da kake ciki, kowa abin da ya san ina yi wanda ba daidai ba. Dan Allah, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu gyara, mu gyara. Kuma babban larura a cikin mu guji annamimanci, mu guji annamimanci. Malamai suna gaya mana cewa zamanin Annabi Musa alaihi salam irin wannan masifar ta faru. An fita, Annabi Musa kowa ya san shi ne kalamun, shi ne kaɗai Allah ya ba matsayin da yake zance da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Annabi Musa alaihi salamu kafin ya rasu, kafin ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, malamai sun tabbatar cewa ya yi zance tsakaninsu da mahaliccinsa sau 4444. Kuma a nan sun je sun roƙi Allah, sai Annabi Musa ya ce, Ubangiji, mun roƙe ka ce ka amsa abin da ya tabbata. Sai ce a cikin ku akwai annabi. Saboda haka sai ce, Ubangiji, nuna mana shi. Sai ce, a'a, ku ci gaba da roƙona, zan yaye. Wannan babban ba ƙaramin larura ba ce a tsakaninmu, mu daina. Wanda duk isa yana cikin yin wannan hali ya daina. Duk kowa abin da muka san muna ciki, kowa abin da yake aikatawa wanda ba na daidai ba, dan Allah dan Annabi mu tuba mu koma, kuma mu riƙi istighfari, mu lazimce shi. Su ma shi ma istighfari, in mun duba kisa Hasan al-Basri, shi ma gashi nan mutum daban-daban sun zo masa da buƙata daban-daban, kowa ma haɗa wannan halin da muke ciki, kowa ya ce masa ya je istighfari, kuma kowa da ya je ba wanda bai ci nasara ba. Saboda haka mu riƙi istighfari, mu riƙi salatin Annabi alaihi salamu wa salatu wa salamu. In Allah ya yarda shi ne mafitan mu. Allah ka fitar da mu, Allah ka fitar da mu, Allah ka ba mu nasara domin ya Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Salati 10.
Salati 10 ga Annabi.
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على
Amin. Istighfari kafa 11. Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki.
Hailala 11.
Hailala kafa 11. Amin.
La haula 11.
La haula kafa 11. Amin.
Ya arhamar rahimina 11.
Ya arhamar rahimin 11.
Ya arhamar rahimina 11.
Amin. Salatin Annabi 11.
Salatin Annabi 11.
Amin. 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 Amin.
ويجعل لكم أنهارا.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka ba mu afuwa.
Amin.
Allah ka ba mu afuwa.
Amin.
Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi ayyamin thumma istawa.
Amin. Amin.
Yughshi al-layla an-nahara.
Amin.
Hasisan wash-shamsa wal qamara.
Amin ya rabbal alamin.
Ala lahu al-khalqu wal amr.
Amin.
Tabarakallahu rabbul alamin.
Amin.
Tabarakallahu rabbul alamin.
Amin.
Tabarakallahu rabbul alamin. Tabarakallahu rabbul alamin.
Amin.
ربنا تقبل منا انك انت وتب علينا يا مولانا يا مولانا يا مولانا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
Amin ya hayyu ya Amin. A ƙara salati kuma ga annabi Allah ya ƙara kare mu, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan kunci da muke ciki dan annabi Muhammad.
Sallallahu
Ya Latifu 129. Ya Latifu 129, Allah ka lallafa mana.
Ya Latifu 129, ya Latifu 129. A sunkuya, a sunkuya, sunkuya.
Ayatul Kursi kafa daidai.
Ayatul Kursi kafa daidai.
Li'ila fi kafa uku.
Li'ila fi kafa uku uku.
Idan Allah ya kai mu gobe ma za a ƙara dawowa. Idan Allah ya sa an yi ruwa kuma sai a haɗa a masallacin Juma'a, gobe ma za a dawo insha Allah. In an yi ruwa a haɗa a masallacin Juma'a. Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Idan an yi ruwa ana masallacin Juma'a, idan ba a yi ruwa ba a dawo nan gobe.
Amin.
Amin sallallahu alaihi.
Bluetooth mode.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Amin.
Ɗauke mana.
Amin.
Wannan rana.
Amin.
Ka duba mu.
Amin. Amin.
Ka duba mu.
Amin.
Ba wata inuwa da za mu shiga mu fake.
Amin.
Sai ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Babu wata inuwa da za mu fake a cikin ta, Ubangiji ka duba mu saboda wannan inuwa ta Annabi Muhammad.
Amin. Amin.
Ubangiji ka duba mu.
Amin.
Sallallahu alaihi wa sallam. Amin.
Tamman ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Alladhi tanhalu bihi al-qadr.
Amin.
وتنفرج به الكرب.
Amin.
وتقضى به الحوائج.
Amin.
وتنال به الرغائب.
Amin.
والخواتم. ويستسقى الغمام الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس
Amin. Amin.
Allah muna kamun kafa, muna tawassuli da Nana Fadima, Ubangiji ka taimake mu saboda ita. Allah dan soyayya da kake wa Nana Fadima, Ubangiji ka taimake mu.
Amin.
Allah dan ahalin gidan manzon Allah ahalin gidansa muna tawassuli da su, Allah Ubangiji ka taimake mu.
Sallallahu alaihi
Allah Ubangiji ka yaye mana dukkan wani bala'i da muke ji zai faru, Ubangiji Allah ka yaye.
Amin.
Allah ka ɗauke albarkacin san da kake wa Annabi Muhammad muna kama kafa da shi, muna tawassuli da shi, Allah ka taimake mu.
Sallallahu alaihi Amin.
Allahumma salli wa sallim ala rahmatir rabbani mutahaqiqatil haidati bi markazil
Amin.
Amin.
wa nur al-akwan al-mutakawwinati.
Amin ya hayyu ya qayyum.
البركة إلى سيد النجوم.
آمين يا رب العالمين.
كل متعلم من البحور ونور كلامي الذي ملأت به كونك حائلا المكان.
آمين. آمين.
اللهم صل وسلم على عين الحق الحقائق عين المعارف الأقوى سرائر الأرقام.
آمين يا حي يا قيوم.
اللهم صل وسلم على طلعة الحق الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة صلى الله عليه وعلى آله وسلم تعرفنا بها إياه. سبحان ربك رب سلام على المرسلين.
آمين يا حي يا آمين. الحمد لله.
To alhamdulillah, yadda aka gabatar da sallah raka'a biyu da kuma addu'o'i domin Allah ya kawo mana mafita kenan a cikin wannan abubuwa da muka shiga. Abubuwa ne guda biyu, tsadar rayuwa da kuma batu da ake na kaiwa Nijar a hari. Allah ya yi, Allah kada ya kawo wannan lokaci da za a yi wannan. Akar makallahu, barka da asuba. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da wannan addu'a, me za ka iya cewa ga wannan addu'a da aka gabatar?
Al'amari da muke ciki
Sai dai addu'a, ba mu da wani abu da za mu sa a gaba illa addu'a, domin mun shiga kane kane, ba mu da wata mafita sai dai mu kama istighfari da salatin annabi, domin manzo Allah shine kaɗai zai cece mu. Shine ya kamata mu kama salati gare shi, kuma mu gyara kurakuranmu. Dukkan wani abu da muka san muna yi na ha'inci da tauye mudu, duka ya kamata mu gyara, domin wannan tauye mudu ba ƙaramin barna ba ne, shine ke janyo bala'ai iri-iri, domin Allah ya ce wala tanqusul mikyala wal mizan. Ya kamata mutum mu kiyaye wannan mudun da muke gani, shi kansa zai iya jefa mu, tauye mudu zai iya jefa mu cikin masifa da bala'i.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauke mana.
Amin, amin.
Taimake mu.
Amin, amin.
Masha Allah, alhamdulillah.
Amin, amin. To wala Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da
Akramakallahu, barka da asuba. Kamar dai jiya, yau ma gashi an sake dawowa gabatar da wannan addu'a. Me za a iya sake gaya wa al'umma? Duk da dai na ga yau an sake amsa kira, mutanen da suka fito sun ninka na jiya, kuma an ce gobe ma insha Allah za a fito. Me za a gaya wa al'umma?
To alhamdulillah, abinda kullum muke kira ga al'umma, a ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine mafita. Kuma ba mu da wani gata, ba mu da wani abun nan sai dai addu'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana addu'a saiful mu'min. Saboda haka duk inda musulmi yake a duniya ba shi da wani gata, ba shi da wani tagomashi sai addu'a. Kuma baya da addu'a kuma duk inda musulmi ke ji tsoron Allah, duk inda ya kamata shine mafita. Saboda haka kuma mu ci gaba da biyayya ga Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yadda Allah yake ce ma wa ulul amri minkum, kuma mu girmama shugabanninmu, mu riƙe musu addu'a ta alheri, kada mu riƙe musu bakar addu'a. Idan muna musu bakar, ko ɗanka ne kake masa bakar addu'a, saboda haka duk ran da Allah ya sa babu kai, ba zai yi wani aikin alheri ba, sai ka ce uban naka yana da wata lahiran ma ya wuce. Amma kana masa addu'a, idan shiriya ta zo kansa, saboda haka za a riƙa cewa kullum ya zai aiki a ce Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya ji kan ka. Saboda haka ƙarshe ina kira da ƴan uwa musulmi duk inda yake mu ji tsoron Allah. Allah shi ne mafita gare mu. In muka ji tsoron Allah, ba abin da zai ni'imar da ba mu santa ba ma Allah zai kawo mana sanadin tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowa alhamdulillah, Allah karɓa mana addu'a, Allah kuma ya sa mu dace.
Amin. Amin.
Allah kai mana jagoranci, Allah kai riko da hannun shugabanninmu, Allah ka sanya musu adalci, Allah ka jiyo da hankalinsu kanmu, Allah ka ba su ikon nauyin da yake kansu su sauke, mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya irin wanda Allah da manzon Allah suka umarci mu da mu musu.
Amin. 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 Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
To da yake addu'ar ta tara da matasa maza da mata, za mu ji da ɗaya daga cikin Yakubu, ga shi kana ɗaya daga cikin waɗanda suka zo gurin gudanar da wannan addu'a. Me ya ja hankalinka ka zo?
Alhamdulillah, duba da yanayin da ake ciki na yau da gobe, kuma yan uwa sun ba da gudunmawa, kowa ya fito sosai da sosai, an tsaya an ba da, an yi addu'a wanda yake kamar yadda ya kamata. To alhamdulillah, ba abin da mu ce wa Allah sai dai mu gode wa Allah. Kuma sannan muna roƙon Allah, Allah ya yi mana wannan masifa da muke ciki.
Amin.
Muna roƙon Allah, Allah ya yi mana, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya jagoranci ga shugabancinmu, ga shugabanninmu. Assalamu alaikum.
Amma to gashi ga yara ma waɗanda suka samu, me za ku iya cewa ga wannan addu'a ga baki ɗayan ku?
Yi magana. Yi magana mana.
Babu mai magana? Ba wanda zai yi addu'a Allah ya yi mana wannan kuncin. To me za ku je ku? Hmm? Allah ya yi mana ko? Kun dai san yadda ake ciyar da ku a gida, kuna gani ko? To ku yi iyayenku addu'a Allah ya kawo mana mafita ga baki ɗaya. Allah ya kawo mana mafita. To Mala Awalu, kana ɗaya daga cikin wanda suka zo gudanar da wannan addu'a, me za a faɗa wa al'umma?
Sai Allah ne ma ne ma na gacin jaraba kenan. To addu'a ce dai kawai.
To.
Addu'a ce, duk abin da ya faru to sai a ce kawai Allah ya kaffafa. Allah ya ba mu dacewa, ya wasa amana mu ci gaba samun abin da za mu kashe.
Amin.
Mu samu abin da za mu ci abinci, mu samu kuma abin da za mu kula da iyalinmu. Kuma shi da manzo Allah sallama yana faɗa dukkan bala'i in ya zo to ai magansa da addu'a. Ƙwarai da gaske. To Allah ya mana magani.
Amin.
Rabba taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amin.